Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Ruɗin Zuciya, kashi na 3. Faruk ya samu harabar asibitin yana jiran shi. Yana ganin shigowar sai sauri ya ƙarasa inda ya fakin. Yana cewa, "Haba Aiman, mu da muka yi da kai 8 shine sai yanzu zaka zo." Ya faɗa ransa a ɗan ɓaci. Murmushi ya wanda ya sake fito da ainihin kyan sai ya ce, "Sorry Faruk, bacci ne ya sace na na makara, amma ka san bana saba alƙawari ko?" Ɗan tsaki Faruk ya ce, "Mu je dan Allah." Haka suka tafi suka shiga cikin asibitin, ko ina suka wuce ma'aikata ne suke gaida su. Har suka ƙarasa ofis ɗinsa. Kayan aikin shi kawai ɗauka suka fita suka wuce ɗakin da za su yi wa matar tiyata don cire mata bebi. Yana zuwa ya fara aikin cikin ƙwarewa. Faruk da sauran ma'aikatan suna taimaka mishi. Nan yayi nasarar cire yara biyu, mace da namiji. Sauran ma'aikatan ne suka gyara a babies ɗin, shi kuma ya kammala aikinsa. Ɗakin hutu aka tafi da baiwa Allah nan, shi kuma ya wuce ofis ɗinsa. Faruk yana biye da shi a baya. Zama ya gaji yana sauƙi ajiyar zuciya, don ya matuƙar tausaya wannan matar domin ta sha azaba. Da alama ta daɗe tana lebo, ba ka ta ba sai da suka ga abin ya fi ƙarfin su. Sannan aka kawo ta. Ta zubar da jini da yawa, hakan ya ja ba za ta iya haihuwar ba har sai da aka yi mata tiyata. Faruk ne ya katse tunaninsa da cewa, "Tunanin me kake ne haka abokina? Ko ka samo wata bebin ne?" Ya tambaya yana dariya don ya san halin Aiman, mata sun ba sa gaban shi. Buɗe idanuwan shi ya kalle sannan ya ce, "Mun kai ma ka san ba wata macen da za ta shiga zuciyata har na zauna ina tunanin ta. Wannan shiriri ta sai ku, amma ba ni ba." Dariya Faruk ya ce, "A'a fa Aiman, kar ka cika min baki nan gaba ka zo kana min kuka akan mace." Wani mugun kallo ya watsa mishi ya ce, "Ba na son iskanci, idan wulakanci ne kaka ofis ɗina, tashi ka fita." Dariya Faruk ya ce, "Kwantar da hankalinka abokina, bai kai ga haka ba." Yana kaiwa ne ya sake tuntsirewa da dariya. Sosai ran Aiman ya ɓaci, ya buɗe baki zai magana kenan wayar shi ce ringing. Duba wayar ya ga sunan Abi, da sauri ya saka ta a kunnensa tare da dannawa. Sallama ya yi daga ɗaya ɓangaren, mahaifinsa ya amsa mishi, gaida shi ya yi. Mahaifin nasa ne ce, "Aiman, ina son ganin ka gobe gobe, ka bar da abin da kake yi ka zo." A tsorata Aiman ya ce, "Abi, lafiya, me ya faru?" Cike da faɗa ya ce, "Ka fi kowa sanin abin da ya faru ai. Ka yi maza ka zo gobe idan Allah ya kai mu." Yana gan faɗa haka ya katse wayar. Da hannu biyu Aiman ya dafe kan shi da ya fara sara mishi don ya san tabbas ran Abi ya ɓaci. Game da magana aure da ya mushi yau kusan wata 3 amma bai yi komai ba. To wai shin shi ya zai yi ne, ya faɗa a zuciyarsa. Kallon shi Faruk ya ce, "Lafiya kuwa?" Buɗe idanuwansa ya ce, "Abi ne ya ce na zo gobe, kuma na san akan maganar na fidda matar da nake so ne a yi min aure. Ya ji shiru, shi ne ce na zo goben." Kallon shi Faruk ya ce, "Ai dole ran Abi ya ɓaci. Yau fa kusan wata 3 ya maka maganar na, amma ka ƙi yin komai a kai. Nan ya ce maka zai aura maka su Hailat. Ka ƙi. Ni wallahi da ka yarda ma da yanzu an yi aure, maybe ma har muna da baby." Duka Aiman ya kai mishi, Faruk da zuciya yana dariya. Aiman ya ce, "Faruk, ka fita daga idona. Ka daina yin maganar yarinyar nan, idan kuma ba haka ba wala za a ji mu da kai." Wacce dariyar sai ya ce, "Ya haƙuri abokina, amma magana gaskiya ka yi abu guda tun kan Abi ya yi maka ba daɗi." Tsaki Aiman ya kwantar da kanshi cikin kujera tare da lumshe idanuwansa ya ce, "Ka shirya, tare za mu tafi." Faruk ne ya ce, "Allah ya kai mu, dama yana son tafiya wajen su mama." Ya karasa magana yana miƙewa. Washe gari da sassafe ya gama shirinsa don yana so ya isa Kano da wuri kafin rana ta yi. Karfe 7 suka ɗauki hanyar Kano shi da Faruk. Ɓangaren Ismat kuwa, bakin gado an ta zama da ni ta fita kicin ta haɗo min tea mai kauri ta kawo min. Mika min ta ce, "Ki yi haƙuri ki sha wannan saboda ki samu ƙarfin jikinki." Ban mata musu ba, na karɓa na sha don ni kaina ina jin yunwa. Kwaf ɗin na miƙa mata, murmushin ƙarfin hali ce mun, sannan ta ce, "Yauwa, yanzu kuma sai ki tashi ki wanka." Kallon ta na yi don gaskiya mamaki ta bani, ya za ana jana'izar iyayena na samu damar wanka. Anta Amina, ba zan iya wanka yanzu ba, ki kai ni na ga fuskar su momi na ƙarshe. Na ƙarasa magana ina sake fashewa da kuka.
Runguma ta ce a jikin ta ce, Ismar, yau kwanan sa'anti uku da rasuwa. Dan yau aka yi sadaka ukun su. Kin ga kenan kin ma yau kwanakin ki uku kenan a kwance. Sai yau Allah ya baki ikon tashi. Hakuri zaki ki bar Allah komai, domin ya fi ki san sa'anta, shi ya baki su a matsayin iyayenki. Kuma ya ɗauki abin sa daidai lokacin da yake so. Saboda haka ki mishi godiya, don akwai wasu da yawa tun da suka tashi ba su taɓa ganin nasu iyayen ba. Kin ga ke kin san su kuma kin tashi da su tare, saboda haka ki gode wa Allah. Su kuma ba abin da suke buƙata a wajen ki yanzu face a da, domin ita ce kaɗai zaki masu ki nuna musu soyayya da kike musu. Allah ya miki albarka, ta shige je ki wanka ki ɗauro alwala ki fito. Sosai jikina ya sanyi da magana da Anta Amina ta faɗa min. Sannan sosai hawaye suke ƙara zuba, haka na miƙe na shiga ban ɗaki domin yin wankan. Bayan ne wanka na fito, Anta Amina ta fito min doguwar riga da hijab. Ɗauka ne kawai na saka ba tare da na tsaya wani shafe-shafe ba. Sallah na shimfiɗa na tara sallah, sai da na yi salloli na. Sannan na sake ɗaukan Alkur'ani ina karantawa. Ina nema wa iyayena rahama. Ko da dare na rayuwar gidanmu ya dawo rayuwar da muka yi da momi da daɗi a cikin gidanmu. Da yanzu suna nan muna falo muna hira ina zuba musu shagwaba. Amma yanzu babu su, sun tafi kenan kuma ba za su sake dawowa ba. Sun kasa bacci ne, hakan ya sa na miƙe ne alwala na zo na tada sallah. Sosai ne wa iyayena addu'a domin na san suna buƙatar ta. Haka na raba dare, ban san lokacin da bacci ya ɗauke ni ba. Haka rayuwata ta ci gaba da kasancewa a cikin kwanakin nan har aka yi sadakar bakwai. Na yan uwanmu suka fara shirye-shiryen tafiya. Sannan kowa yana son tafiya da ni. Na zauna a gidan shi. Abu da ya Aman da Babba Sule, babban yayan su Momi, suka shigo falon bakunan su ɗauke da sallama. Amsa musu aka yi, suka shigo suka zauna suka gaida mama, sannan suka gaisa da sauran mutanen wajen. Babba Sule ne ya ce, "Mamma, dama na zo ne neman wata alfarma wajen ki idan ba damuwa." Kallon shi ta ce, "Ina jin ka Suleimani, me kake so a wajena?" "Dama ina son ne ku bani Isma da tafi da ita wajena ta zauna." Kada shi mamma ce da cewa, "A'a Suleimanu, kar ka soma wannan zancen dan Allah. Ba zan iya ba kowa ta farata ba, a wajena za ta zauna." Kallonta Abu ya ce, "Mamma, ku yi haƙuri dan Allah. Amma yaya ya riga da ya bani amana ya kuma miƙa dukkan wani amana a hannuna. Ku yi haƙuri ku bar ni na cika mishi alƙawarin da na ɗaukar mai." Babba Sule ne ya ce, "Haba Idris, ya ina tambayar abun min yarinya kai kuma kana kawo zancen banza a ciki." Kallon shi Abu ya ce, "Ba zancen banza na kawo ba Suleiman. Wallahi yaya ya bani amana isa kafin su yi tafiyan nan." Nan ya faɗa musu dukkan abin da ya faru. A rikice Babba Sule ya ce, "Kana nufin duk dukiyarta tana hannunka? Hakan ba zai taɓa yiwuwa ba, domin mu dangin mahaifiyarta mu ya kamata mu riƙe dukiyarta." Da mamaki kowa ke kallon Babba Sule. Mamma ce ta ce, "Kun ga kuma daina wannan surutun banzan, ni ba zan ba kowa ta fara ba. Ni zan riƙe ta, ku tashi ku bani guri." Babba Sule ya ce, "To mun ji za ku riƙe ta. Ku kawo dukiyarta na riƙe mata, don gaskiya ba zan bari a bar dukiya ta a hannunku ba." Abba ne ya ce, "Wasu da me kake nufi ne? Wani zance kake haka? Kaga dan Allah a bar wannan zance kan wannan rikici ya shigo tsakaninmu." Mikewa Babba Sule ya ce, "Ai kuwa dole rikici ya shigo tsakaninmu. Tunda kun nuna son kai a wannan lamarin. Kun taɓa ganin haka iyayen yarinya sun mutu a ce dangin uba ne za su ɗauke ta, sannan su ɗauke dukiyarta? Wallahi hakan ba zai taɓa yiwuwa ba." Ya ƙarasa magana cike da harguwa. Muna zaune a ɗaki da ni da Sadiya, sai Anta Amina take min nasiha kasancewar yau za su koma. Na muka ji hayaniyar su Babba, ga baki ɗayan mu muka fito dan ganin abin da yake faruwa. Muna fitowa Babba ya ce min, "Yawwa Ismat, ki faɗa musu cewa a wajena za ki zauna." Kallonsa ne don nisan ban san kan maganar ba, na ce, "Babba, ban gana a wajen ka zan zauna ba." Wani uban tsawa ya daka mu ya ce, "Cewa ne ki faɗa musu tare za mu tafi da ke. A gidana za ki zauna, ba za ki zauna wajen kowa ba." Gabana ne mugun faɗuwa, don a gaskiya ba zan iya zama a wajen Babba Sule ba. Don shi wani irin mutum ne masifaffe, gashi da son kanshi da yawa. Shiru na yi ban yi magana ba, sai ma hawayen da suka fara zubo min. Abba ne ya ce, "Haba Suleiman, me yasa kake haka? Ni a tunani na ai mun riga da mun zama ɗaya, bai kamata wani abu ya shiga tsakaninmu ba. Daga mutuwar siyaya." "Eh, dole ka faɗa haka Idris. Idan har ba kwa son wani abu ya shiga tsakaninmu, to ka bani yarinyar nan na tafi da ita."
Anta Amina ce ta ce, haba mu Hamma Sule, wata irin magana kake haka ne? Ismat ba ƙaramar yarinya ba ce da za a ce dangin mahaifiyarta ne za su ɗauke ta. Yanzu ta yi girman da za ta zauna cikin dangin mahaifinta. Yarinyar da ko yanzu za ka aurar da ita za ta zauna, don Allah ka canja tunani yaya. Wani mugun kallo ya watsa mata ya ce, to munafuka. Ai ma na san ke bakin ki ba zai taɓa faɗin alkhairi ba tunda ba so na kike ba. Mamma ga baki ɗaya abin ne ya ɗore mata kai, don ita gaskiya bata ga abin ɗaga hankali ba. Amma ga shi Babba Sule sai faman faɗa yake akan an hana shi ɗaukan Ismat. Sosai nake kuka, hawaye suna zuba idanuwa don har ga Allah ina tsoron Babba Sule sosai. Ba zan iya zama a wajensa ba na yi rayuwa. Ya Ahmad ne wanda tunda suka zo bai yi magana bai ce, Ismat zo. Ya kira ni na zo na zauna a kusa da shi ya ce min, ki faɗa min gaskiya, ina kike son zama tsakanin wajen mamma da abba da kuma babba? Goge hawaye na na ce, ya Ahmad, ni na fi son a bar ni nan gidan na zauna, ba zan iya zama a wani waje ba. A tsawata babba ya ce, ke kina nufin zaman kanki zaki fara? Yana maganar yana tafa hannayensa. Wani kallo ya Ahmad ya watsa mishi, da sauri babba ya rufe bakinsa tare da juya fuskar shi yana kallon wani wajen. Ya Ahmad ya ce min, a'a Ismat, ba zai yi ki zauna ki kaɗai ba, kina ya mace sannan da ƙarancin shekarunki, ki dai zaɓa a cikin su wajen wa za ki zauna. Sun kuyar da kaina ƙasa ne na ce zan zauna a wajen Abba. Salati babba ya saka ya ce, ki yanzu tsabar baki da mutunci sannan ba kya son mu shine kika zaɓi Idris a kaina? Ni fa yayan uwarki ne. Amma baki kyauta ba. Yana gama faɗa haka ya juya fita ba tare da ya sake kowa magana ba. Da gudun Sadiya ta zo ta rungume tana share min hawa idan dama burinta na dawo gidansu da zama. Anta Amina kan zama ta ba kowa haƙuri akan abin da babba yayi. Sannan ta sake ja mana kunne tare da ya mana nasiha ni da Sadiya. Sannan suka haɗa komai nasu suka tafi. Washe gari da safe ni da Sadiya muka tashi muka nufi kicin. Ni ce ne mana breakfast, Sadiya kuma ta shara da mafi sannan ta yi goge-goge. Ɗani na je na gyara sannan na koma ɗaki don yin wanka. Sadiya na samu a ban ɗaki, ita ma tana wanka, zama ne a bakin gado. Na faɗa duniyar tunani. Tunanin momi da daɗi nake, ban san ina kuka ba sai da Sadiya ta dawo. Dafa min kafaɗa ta ce, ba Ismail, me yasa ba za ki haƙuri ki daina wannan kukan da yake ba? Ya kamata yanzu ki daina kuka. Domin kuwa su momi da daɗi addu'a suke buƙata. Goge hawaye ne na ce ban san kuka nake ba, bari na shiga wankan na fito. Da kallo ta biyu na shiga na rufe ƙofar. A jikin ƙofar na jingina ina sake goge hawaye na tare da tunanin maganar Sadiya. Tabbas Sadiya gaskiya ta faɗa mu, amma to ya zan yi? Na haƙura na daina kuka. Da wannan tunanin ne wanka na fito na shirya na fito falo. A danin na samu Abba da Umma sai Bashir da Abdullahi ƙannan Sadiya da ita kanta Sadiyar. Durƙusawa ne na gaida su. Da murmushi Abba ya amsa na cewa lafiya kalau mai sunan mama. Da fatan kin tashi lafiya. Lafiya lau na bashi amsa. Masha Allah, da fatan yanzu kin rage kuka dai ko? Dan zai iya sami ki ciwo, ya faɗa a sanye. Sadiya ce ta ce abu wallahi yanzu haka ma kuka ta yi kafin ta fito. Kallo na ya ce haba mai sunan ma, me yasa ba za ki haƙuri ki ɗauki katarar da Allah ya saukar miki ba? Ki daina kukan nan da yake ki musu addu'a shine kaɗai gatan da za ki musu. Ba kuka ba. Wannan kukan da kike musu yana ƙara ma mace nauyin ƙasa ne. Wanda ya rasu san baya son kuka, saboda haka kar ki sake musu kuka, kin ji? Da sauri na raka idanuwa na na kalla Abba, tabbas dan na san wanda ya rasu baya son kuka, da ko na daina shi tuntuni. Da na daina yi wasu daɗi kuka, amma daga yanzu insha Allah ba zan sake musu kuka ba sai addu'a. Kallon Abba na sake na ce insha Allah Abba daga yau ba zan sake yi wasu daɗi kuka ba. Murmushi ya mun ya ce yau Allah ya muku albarka. Gabaki ɗayan suka amsa da amin. Bayan mun gama karyawa sake kira na Abba ya yi min nasiha sosai. To masu sauraro, a nan zan dakata sai ku biyo ma lokaci na gaba insha Allah. Ni ce tawo kamar kullum Mama Halim nake cewa a yi saurare lafiya.